Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 9. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka yi gaya muku. Murmushi Indo ta yi, sannan ta yakice hijabin jikinta ta ajiye. Gaba ɗaya ta sharɓa uban gumi. Jamilu ne ya fice daga ɗakin yana ƙara jinjina shu'umanci irin na Indo. Indo tare da Babu Huwaila suka wuce can ɗakinta, tana tafe tana dariya. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. A can gidan mai gari kuwa, Fahad na zaune yana nazarin yadda zai iya ɓullo wa lamarin yarinyar nan don ya lura abin nata da rainin hankali. Murmushi ya lokacin da ya kalli takalmin ya tuna gadar zaren da zai ƙulla mata. Fahad tashi ya fita tsakar gida yana zarya kamar mai neman wani abu. Daga ƙofar ɗaki ya hango mai gari na leƙowa, cikin zuciyarsa dariya ce ta kama shi. Mai gari ta maza ya zuro kai yana cewa, "Fahad, kai Fahad, ba za ka koma ɗaki sai ba sai fatalwar nan ta kuma dawowa ko?" Fahad haushi ne ya kama shi ganin duk girman mai gari amma wai ƙaramar yarinya ce take neman raina masa hankali. Ɗaki ya shige abinsa ya bar mai gari yana bin bayansa da kallo. Washi gari bayan gari ya waye, Fahad ya samu mai gari bayan sun gaisa ya ce, "Kawu, dama ina son an jima a tara min mutanen garin nan, akwai abin da nake son yi amma bana buƙatar a tuhume ni saboda na gano sirrin fatalwar da ke zuwa tana tsoratar da kai." A zabure mai gari ya miƙe ya ce, "Kai ɗan nema, kar ka zo ina zaman zamana ka ja min masifa, wallahi ka fita sabgar fatalwar nan dan na lura ku 'yan birni kanku rawa yake yi." Fahad ɗauke kai gefe bai tanka wa mai gari ba har ya gama maganganunsa ya ƙara gaba. Bayan wani lokaci mai gari ne ya sa su Ado suka dinga yawo suna ƙara gayyatar mutane bayan sallar azahar. Kowa da abin da yake faɗa, sai dai mutane da dama ba wanda ya nuna goyon bayansa na zuwa wajen taron. Bayan wasu daga cikin tsirarin mutane sun taru, Fahad ne tsaye fuska ba walwala ya kalle su yana sallama kamar mai raɗa. Da zumuɗi suka amsa masa suna sauraron ji daga gare shi. Sai da ya ɗauki ‘yan mintuna sannan ya fara magana. "Wannan taron ban tara shi domin komai ba sai don ba da cigiya. Ina buƙatar sanin waye mai wannan takalmin. Daga yanzu zuwa nan da bayan la'asar zan ba wa duk wanda ya gaya min waye mai takalmin nan tukuicin ₦200,000." Hayaniya ce ta fara tashi sama-sama, kowa da abin da yake faɗa. Fahad ne ya gyaran murya ya ci gaba da cewa, "Ina buƙatar hujja gamsasshiya, na san dai takalman nan na mace ne kuma akwai hujjar da in na gani zan gane wacce take da mallakin wannan takalmin." Indo kallon tsaf ta masa sannan ta yi murmushi daga can gefe ta ɗaga hannu. Kallon ta ya cikin mamaki ya gyaɗa kai alamar ta fito, da idanu ya bi ta yana nazari domin gani yake kamar ya so ya san fuskarta. Tana fitowa gaban jama'a ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Na san mai takalmin nan amma 200,000 ta min kaɗan kuɗin tukwici." Da mamaki kowa ya zura wa Indo shi kansa ido, shi kansa Fahad mamaki ne ya kama shi. Jinjina kai yayi ya ce, "Faɗi duk abin da kike buƙata, na miki alkawari zan cika miki." Indo sunkuyar da kai ta yi kamar mutuniyar kirki sannan ta ɗago ta ce, "So nake ka yi sati 2 a cikin garin nan kuma wannan kuɗin ka maida su ₦500,000." Fahad jim ya yi saboda Allah ya sani ba zai iya ƙara koda kwana 3 a wannan ƙauyen ba, bare kuma har ya ƙara sati guda. Indo kamar ta so ta gano lagon Fahad ta ɗauke kai gefe tana murmushin gefen baki, kallonsa ta yi ta tsuke fuska ta ce, "Na ji ka yi shiru, in ba za ka iya ba zan wuce don ina da abin yi." Da sauri Fahad ya ɗago da kansa yana kallo saboda yadda ta yi maganar cikin izza da ƙasaita kai ka ɗauka wata isasshiyar budurwa ce take magana. Daga kansa ya gefe yana jinjina kansa saboda kusan tun da yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa gaya masa haka. Guntun tsaki ya ja sannan ya ce, "Ba zan yi sati 3 a baƙin ƙauyen nan naku ba, amma dai zan iya ƙara maki kuɗi akan yanda kika buƙata, but kar ki wuce yau ban ji wani issue. Ki tabbatar da kin haɗo da ɗayan takalmin domin a tabbatar."
Indo bakin zaninta ta kunto ta ciro gyaɗarta marau sai da ta ɓare ta watsa baki tana ci tana tauna kamar ba za ta ba wa Fahad amsa ba. Mai da kullun gyaɗar ta ta jikin zaninta ta ɗaure, sannan ta yi taku biyu ta kalle shi ta ce, "Kamar yadda na gaya maka, ina da abin yi. Idan har ba za ka ƙara sati ba to shi kenan. Kuma ƙauye dai na ga asalin kowa ƙauye, wanda ba su da ƙauye ma ba burgewa suka yi ba." Sauran gyaɗar hannunta ta watsa baki ta ci gaba da tauna. Fahad haushi ne ya kama shi saboda irin maganganun da Indo ta gaya masa, basarwa saboda ya lura idan ya biyo Indo sai ta zubar masa da mutunci a idanun jama'a. Ɗauke kansa ya daga kallon da ya ce, "Shikenan, ba buƙatar kan ki je, na gode." Indo zuciyar ta fes, sai dai a ɓangare ɗaya ƙirjinta banda lugude babu abin da yake dan gani take kamar Fahad zai gano ta. Wani tafka-tafkan tsofaffin silifas ɗin Jamilu ne a sakale a ƙugunta, ta ɗaure su da mayafi cikin halin ko kula ta kunce ta fankama abinta a ƙafa. Fahad haushin Indo ne ya rufe shi a fili, ya ja guntun tsaki ya kuma ɗauke kai gefe. Gaba ɗaya mutanen wajen Indo suka zuba wa ido kamar yana mamakin ƙarfin hali irin na Indo. Yana mata ganin ba ta da mamaki, amma gaba ba tana ba shi mamaki. Yanda Indo mutane ma gani suke Indo na ba su mamaki. Yanda ta tsaya take gaya wannan kyakkyawan ɗan birnin magana. Ta ɓangare guda kuma ganin wautar Indo da ta ƙi amincewa da buƙatarsa a halin ta san wannan mai takalmi ga kuma maƙudan kuɗi da ya ce zai bayar. Su Zulai a gefe guda suna kuskus, da alama zancen Indo suke yi akan takalmin. Lami ce ta ce wa Zulai, "Zulai, ni takalmin can sai min kama da na Indo sarƙa fa, ko dai nata ne take wa ɗan birni ba saja." Zulai da ta san halin Indo, idan aka ji magana daga wajenta ta fito, ta san me zai biyo baya. Ta ce, "Oho, wa ya sani, yanda kika gan shi ni ma haka na gani." Lanta abokiyar 'yar tsamar Indo ta yi karab ta ce, "Ke Zulai, wallahi kin yi asara. Yanzu sarƙa kike tsoro saboda kina gudun kar ta yanka ki ɗanye ko? Ai na san komai sarai, wannan takalmin sarƙa ne, mu za a raina hankali." Zulai ta watsa Lanta rara ta ce, "Kanki ake ji, ke da ba kya tsoro ai ga ki nan ga taban Indo sarƙa nan a goshinki." Suna cikin haka Indo ta ƙaraso wajen, sai da ta ƙare musu kallo sannan ta zara ido ta ce, "Magana ta ke yi ko?" Lantan ɗauke kai gefe ta yi. Zulai ta ce, Indo gaba ta yi ta koma bakin bishiya ta zauna tana sauraron abin da Fahad zai ce. Fahad kallon siyayya ce, bayan ita babu wanda ya san mai takalmin nan, so idan babu kowa zai iya tafiya. Kamar masu jira haka suka dinga wucewa zugui-zugui. Wasu daga cikinsu tsaki suke suna ƙananan maganganu. Fahad na nan zaune wata dabara ta faɗo masa, murmushi ya a fili ya furta, "Dole mu shirya mu tafi gida yau, hakan ne zai bani damar kuma kama duk wacce take shuka tsiyar nan." Indo da ke can bakin bishiya a zaune tunanin irin muguntar da za ta yi wa Fahad kafin ya tafi take dan ta fanshi marin ta da ya mata. Tana nan zaune Fahad ya tako cikin nutsuwa kamar ba zai taka ƙasa ba, sai da ya wuce ta ta bayansa a fili ta ce, yana nan tafe yana ƙwambare baya kamar allon Malam Barau mai tsangaya. Fahad ya ji sarai abin da Indo ta faɗa har ya yi gaba kamar ba zai juyo ba, sai kuma ya dakata ya juyo ya kalle ta. Indo basarwa ta yi kamar ba ita ta yi maganar ba, sai ma ta fara waƙar A haye sha madarar lilo. Waƙar ta take har sai da ta je ƙarshen ta tana yi tana taunar gyaɗarta tana gyaɗa kanta. Girgiza kai Fahad ya wuce yana mamakin fitina irin ta wannan yarinyar. Indo na zaune su Zulai suka ƙaraso wajenta, su ma zama suka yi a gefenta. Indo na ganin su ta watsa sauran gyaɗar a baki ta cinye. Zulai ta ce, "Sarƙa, saboda kin gan mu za ki cinye sauran gyaɗar?" Indo kamar jira take yi ta ce, "Ni ban ma ga ƙarasowar ku ba sai yanzu. To idan ma na cinye ba tawa ba ce." Saude ce ta ce, "Ke dai kawai ki ce kin cinye, amma ba maganar ba ki gan mu ba."
Indo shiru tai bata tanka musu ba, tashi suka yi za su tafi ko mai Indo ta tuno da sauri ta riƙo hannun Zulai ta ce, "Yauwa ƙawaye na, ina za ku je ne?" Saude ta ce, "Za mu tafi, mun ga kamar ba kya buƙatar zaman mu." Tasowa ta ta shiga tsakiyarsu tana saƙala hannunta akan kafaɗarsu ta ci gaba da cewa, "Saude, kun san me nake so?" Kamar masu jiranta suka ce, "A sai kin faɗa." "Wallahi tun ɗazu nake tunanin irin abin da zan yi wa wannan ɗan birnin na fanshe marin da ya min, amma na rasa. Ko za ku kawo wata dabarar?" cewar Indo. Zulai ce ta yi karab ta ce, "Sarƙa, kin sallantan taso gane ke ce mai takalmin nan ɗazu har tambaya ta yi." Cikin halin koyin kula Indo ta ce, "To ai da kun bar ta ta amsa, in ya so ta je ta faɗa masa. Wallahi daidai nake da zamaninta, ta san karanmu da ita ba kyau." Saude ta ce, "Gaskiya Sarƙa, tsoro nake ji, kin ga fa yanda muka yi wa mai gari bai ji da daɗi ba. Kawai ki yi haƙuri, tsoro kar mu jawa kanmu ruwa. Haka kawai a kama mu a tafi da mu birni wajen 'yan sanda." Tunda Saude ta fara magana Indo ta kafe ta da ido cikin masifa ta ce, "Da haƙurin ya mutu sadakar nawa kika bani? Dama na lura tun can ke matsoraciya ce, ki bar shi bana gayyatar ki, kuma wallahi idan asirin ya tonu ko ba ke bace ke ce, aikin banza. Ni wallahi bana tsoron mutum sai Allah. Ba 'yan sanda ba, Allah ya sa wajen 'yan itace za a kai mu." Indo na ƙarasa maganar ta ji hannun Zulai za su wuce. Saude jiki a sanye ta bayan su tana ba wa Indo haƙuri. Indo zuciyarta kal saboda dama ta san su Zulai ba za su watsa mata ƙasa a ido ba. Can ƙofar gidansu Indo suka ƙarasa. Akan dandamalin ƙofar gidan suka zauna. Zulai ce ta kalli Indo ta ce, "Wai Indo, ya aka yi kika bar takalminki gidan mai gari, ko dai tarko suka ɗana miki?" Indo jim ta yi kamar mai nazari sannan ta ba wa su Zulai labarin abin da ya faru tsakaninta da Fahad. Dariya suke har da riƙe ciki. Ita ma dariyar take sosai. Suna nan zaune Jamilu ya zo ya wuce su ya same su suna wannan dariyar. Jikinsa ne ya bashi wannan zaman nasu ba abin arziki suke kullawa ba. Har ya kusa shiga gida ya juya fuska tsuke ce, "Ke zo mu je, zan aike ki." Biris Indo ta yi kamar bata ji me ya ce ba, ta ci gaba da ƙyaƙyata dariyarta. Saude ce ta ce, "Sarƙa, ana miki magana." Indo ɗauke kai gefe ta ce, "Waye ke kira na? Ni ban ji an ambaci sunana ba ai." Jamilu karasowa ya zuba mata rankwashi ya ce, "Ni ne nake kiranki." A zabure ta miƙe tana sosa kai, harara ta watsa wa Jamilu tana murguɗa baki ta ce, "Wallahi ka daina cin zalina, idan ba haka ba ko?" Jamilu ya katse ta da cewa, "Idan ba haka ba me zaki? Ramawa zaki ko me?" Ƙeya ta juya masa tana ɗan girgiza jiki kamar mai jiran kaɗan ta fara dambe. Jamilu kallon Indo kawai ya cikin takaici. Juyawa ya wuce ciki yana faɗin, "Za ki shigo gida ki mun bayani." Indo ta ce, "Idan na shigo kar ka bar ni da rai." Zulai ta ce wa Indo, "Sarƙa, dan Allah ki daina yi wa Jamilu wannan abin. Duk garin nan an shaida shi bai da abokin faɗa. Ni wallahi cikin zuciyata nake jin ƙaunarsa, dama ya ce yana so na." Da sauri Indo ta juyo tana kallon Zulai cikin mamaki ta fara tafa hannuwa tana salati. Zulai waigawa ta tana duba hanya ta ga babu mai ganin su, ƙasa ta da murya ta ce, "Ke Sarƙa, me da na ce ina son Jamilu?" Da sauri Indo ta fusge hannunta da Zulai ta dafa ta cikin zallar tsoro. Indo ta ce, "Zulai, ashe kin koma 'yar iska ban sani ba. Wallahi mun raba hanya, babu ni babu ki tun kafin Gwaggo ta rasu ta ce min duk wanda ya ce yana son wani to ɗan iska ne, ashe ki ma kina cikin su. Kuma wallahi in na shiga gida zan gaya babu Huwaila, kuma ko ƙofar gidan nan kar ki ƙara zuwa." Cikin Zulai ne ya ɗori ruwa, tsoro da fargaba suka kama ta, sai yanzu take ganin abin da ta faɗa ba daidai ba ne. Ita ta ɗauka ba laifi ba ne don ka ce kana son mutum, saboda ta ji Yasiran gidansu ta ce tana son Maɗafa. Cikin tsoro ta janyo Indo ta ce, "Don Allah Indo Sarƙa, ki yi haƙuri, ni ba da wata manufa na faɗa haka ba. Na ji ran nan Yasiran gidanmu ta ce tana son Maɗafa, shi ma ya ce yana son ta, kuma innanmu ba ta masa faɗa ba." Sakwako Indo ta yi har Zulai ta gama magana sannan ta ce, "Wato a gun Yasira kika koyi iskanci ko? To wallahi ni babu ruwana, mu gidanmu ba 'yan iska ba ne, daga yau babu ni babu ke." Indo na gama magana ta tura ƙyauren gidansu ta shige ta bar su Zulai a nan a tsaye. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.